Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu, tun daga abubuwan da ke faruwa a Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar akan batun wato tsayayyen farashi da aka tsayar a Nijar, da kuma wato batu akan wato kuɗaɗen da wato maniyyata wato za su biya a wannan shekara. A Burkina Faso ma za ku ji abubuwan da muke tafe da shi zuwa ƙasar Mali, da kuma batu akan ƙasar Amurka, da kuma wato a yanzu hakan za ku ji cewa ƙungiyar Turai ta nemi wato ƙasar Ukraine da ƙulla babbar alaƙa domin cin gajiyar wato abubuwan wato tattalin arzikin ƙasar ta Ukraine. Duba da yadda a wannan lokaci ka san cewa a yanzu haka wato ƙasashen, ko in ce ƙungiyoyin na wato yankin Turai, na buƙatar wato tabbatar da wato wannan hulɗa ta tabbata tsakanin waɗannan ƙasashe da kuma wato ƙasar Ukraine. Wanda kuma ka san cewa shugaba Trump shi ma tun a baya abin da yake kulafaci kenan, ganin wato ya haɗa hulɗa tsakanin wato ƙasar Amurka da kuma wato Ukraine. Duba da yadda wato ƙasar Ukraine ta kasance tana da wato abubuwan wato haƙa wato na ƙasa, wato ma'adanan ƙasa kenan. Wanda duk waɗannan ƙungiyoyi da kuma wato shugaba Trump duk abin da suke kwalafaci kenan, wato ma'adanan ƙasa. Da kuma batu akan wato yadda za a ƙara wato gina wato yankin na wato Ukraine, wanda wato ya ɗaiɗaice a wannan rikici da ake yi tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma ƙasar ta Ukraine. Duk da yanzu haka ana ci gaba da wato sulhuntawa, ganin wato an sulhunta wato ƙasar Ukraine ɗin da kuma wato ƙasar Rasha, don ganin wato sun zauna lafiya ba tare da wato kowa yana kai wa ɗan uwansa wato hari ba. Wanda ka san cewa wannan faɗa da ake yi tsakanin Rasha da Ukraine ya wato ɗaiɗaice wato birnin na wato Ukraine, wanda yanzu haka kimanin naira biliyan wato biliyoyi ake shirin kashewa don ganin wato an gyara wato birnin na Ukraine. Wanda duk a cikin labaran namu za ku ji irin abubuwan da ke faruwa a Najeriya akan batu wanda wato 'yan ƙasar na ci gaba da kokawa akan wato harin 'yan bindiga, wanda yanzu haka ka san cewa 'yan bindiga na ci gaba da kai hare-hare, musamman idan muka faro da wato jihar ta Kaduna, wanda yanzu haka 'yan bindiga sun dawo wato kai hare-hare da kuma ɗiban mutane don karɓar kuɗin fansa, wanda kuma cece-kuce ya ɓarke bayan wannan batu, domin babu shakka ka san cewa an yi sulhu tsakanin 'yan bindiga da kuma wato gwamnatin jihar, sai dai kuma wannan sulhu bai inganta ba, domin babu shakka a wannan lokaci 'yan bindiga sun dawo wato kai farmaki a yankin na Kaduna. To masu sauraro, dai a cikin labaran namu za ku ji dalili akan yadda wato wasu masana sharhi na ganin cewa bai kamata wato a ce gwamnati ta zauna sulhu da wato ɗan ta'adda ba, wanda hakan ne take ganin wato wata faka ce take nuna wa wato ɗan ta'adda cewa wato ƙasar ba ta da wato ingantaccen ƙarfi da kuma wato jami'an da za ta hana ta'addanci. Wanda kuma ka san cewa gwamnatin Najeriya ta wato Bola Ahmed Tinubu a koda yaushe tana tabbatar da cewa tana iya bakin ƙoƙarinta ganin wato inganta kyakkyawan tsaro a kafatanin ƙasar, amma sai dai babbar jam'iyyar adawa na koda yaushe na sukar jam'iyya mai mulki na gazawa da take da shi ganin wato ta bawa wato 'yan ƙasar wato ingantaccen tsaro da kuma wato wutar lantarki da wuta da ruwa da kuma wato abubuwan da ya kamata da kuma abubuwan da wato gwamnatin ta yi alkawari a lokacin da take yaƙin neman zaɓe.
A Jamhuriyar Nijar kuwa kun ji yadda wato abubuwa ke ci gaba da kankama tun bayan wato hawan shugaban wato majalisa shugaban ceton ƙasa, wato Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, wanda dai kawo yanzu wato cece-kuce bai ƙare ba akan wato batun wa'adin da ake shirin bawa wato shugaba Tchiani na shekaru 5 a kan mulki a ƙasar ta Nijar, wanda wato magoya bayan hamɓararren shugaban ƙasar na ƙin goyon bayan wannan kalami da wasu 'yan ƙasar suka yi. Sai dai wato wasu na ganin cewa irin ci gaban da shugaba Tchiani yake kawo a ƙasar ta Nijar, babu shakka ya tabbata wato a ban mai wannan mulki har tsawon shekaru 5 ɗin ba tare da wato wani ya karɓar masa mulki ba, domin ci gaban ƙasar da wato shugaba Tchiani ke kawowa a wannan lokaci. To masu sauraro, menene ra'ayinka akan irin abubuwan da ke faruwa a ƙasar Nijar tun bayan wato hawan shugaba Tchiani, wanda wato magoya bayan hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum, duk da wato irin ci gaba da wato shugaba Tchiani ke kawowa, ba sa gani? To dai anan muka kawo ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.